Nuhu Tela Yola, Chairman.
Kana jin kiyan yanzu? Gaskiya kuma wannan taron haɗuwa ce da ya kamata a yi ta tun ma ba yau ba. Amma saboda hidindimu na jam'iyya da kuma na rayuwa, abin bai kasance ba. Banda matsayin ɗan takara kuma ina da rigima ta party, matsayin party leader. Kaga ashe abin ba nan kaɗai ba ne. Wanda Zuru da wanda Ayyawu da wanda an Maiyama, kusan kowa duk lalura ce taka ce. Kaga ka samu lokaci ma ai na ta ƙoƙari kujerar ma in bashi in sauka abin an ɗauki lokaci. Na yi na yi in san bashi daga wani ya zo ya yi saboda in mai da hankali na kan harkar party. Amma don da ka ja wannan sai ya yi nan, in ka ja wannan sai ya yi nan. Wasu ana ganin ana bin mutane da abu suna jayewa, ana abu akwai nasara gare shi. Duk kaga kana bin mutane zo ka amsa yana cewa ina zuwa. To riƙe abun. Eh, akwai alamun abun nan gare shi. Saboda shi mulki duka ga mutane ana bin suna gudu ne. To wanda ka bi shi ka amso. To shi na da alamun nasara. Amma kaga kana bin shi yana gudu, kana bin shi kana so kana kama yana kuɓucewa. To ƙyale shi dama abun nan akwai wahala shi kansa.
Mun ga wannan ko ba ta samu ba.
So shi sa muka kaga ƙaramar jam'iyya ce aka gani mutane sun ɗauki abin kamar ba zai tasiri ba. Sannan ma muka kafa APC, ina ganin ba ta yi tasirin da NNPP ta yi ba.
Ina.
Ba ta yi ba. Kuma da muka kafa APC an zuba mata kuɗaɗe da yawa. An yi contribution sosai. Ina faɗa kullum kafin na kama APC office aka Misau na biya miliyan 2 da wani abu. Aka kama office da APC. To amma duk ƙoƙarin da anka zo an kai, kaga inda abin ya koma. Muna PDP muka bar PDP muka je APC saboda muna ganin ba ta daidai ba, ana cin zalin mutanen mu, bari mu gani inda gaske ne abin da aka fada cewa ana jin tausayin talaka ko zai iya kasancewa haka. Amma daga baya muka gane cewa duka abin da yaudara ce. Wannan tafiya tamu sai wanda bai sani ba, baƙuwa ba ce. Duk wanda ya san shi shugabanmu ya san Kwankwaso, kowa ya san ɗabi'unsa da aƙidunsa. Wannan abin sun zamanto sun manifesting ga idon kowa, ba magana ce kawai ake yi ba. Abu ne wanda ake aikatar da shi kuma mutane suna ganin aikatar da shi. Dan kaga abin kala biyu ne. Wani zai mai kuka ce yana son talaka. Wani ya tashi abin bai ce maka ai shi talaka yau yake wahala. Ka gan shi yana hawaye. Amma kuma in ka bincika abin ka ba shi dama sai ka ga talakan ya riga ya manta da shi. Wani baya ma maganar talakan amma da ya samu dama za ka ga talakan yake taimakawa. To shine bambancin abu. Shine can ne aikata a zahiri sai gashi ka gan shi ƙarara, wannan kuma kukan suke kuma ba sa aikatawa. To wannan yaudarar ya kamata mutane su gane cewa yanzu fa kowa hankalinsa ya dawo gare shi, idanun mutane ya buɗe. An wa mutane alƙawura da yawa waɗanda an kasa cikawa kuma abin ba shi da daɗi. Abin takaici yanzu da muka fuskanta gaba ɗaya Najeriya shine matasanmu. Na ce mu da mu da sa'anmu da sauransu, mu ba mu ne matsala ba. Abin haushi shine muna kallon 'ya'yanmu yanayin da suke ciki yanzu. In 'ya'yana yau sun tsallake ina biya masu kuɗin makaranta ya musu lalura. 'Ya'yan maƙwabtana fa, yaran unguwa fa. In suka lalace kana ganin naka sun tsira? To ka ga nan da aka matsala muka ta yin kuskure da yawa. Mutum bai tashi aka tashi aka haɗu an ka agaza ma unguwa ba ko aka agaza ma gari abu ya tashi ya gyaru, to kowa ma sai ya ci kuka. Tafiyan mu abin da muka kallo shine ya za mu taimaka ma mutanenmu a fita daga cikin yanayi na rashin abin yi. In aka samu abin yi shine ke kawar da talauci. Ba wanda ke kawar da talauci sai Allah. Amma ana zanne wuri guda ba ya tafiya. Mutum ya yi zanne ya lanƙwasa hannunsa haka ya zanne kan benci. Abu ba zai canja ba. Jiya nake faɗa ma wasu duk wanda aka yaro ɗan shekara 25 gida na zanne yana cin tuwo gidan Allah ba shi daɗin rai.
Gaskiya.
Kana kallon ɗanka shekara 25 yana gidanka yana cin tuwo, ka san babu daɗi. Sai dai abin da ya fi ƙarfinka ko kuma abin da ya fi ƙarfinsa. Shi kan shi zo gidan ya ci abinci baya jin daɗin cin abinci gidan. Dan ya san ya kamata yanzun nan shi ne ya kamata ya tafi ne abinci gidan nan. Ko ya ciyar da kansa. To wannan yanayi ne muka ta ganin cewa wannan tafiya tamu ta mai da hankali kan yadda za a canza ma ɗan Najeriya, especially mutumin Arewa, a canza masa fasali na rayuwa ta hanyar koyon sana'ar yi, ta hanyar koyon wani taimako na neman ilimi ko neman sana'a, mata, matasa, maza matasa da mata da a cikin gida. Don wannan magana kullum ina faɗanta, in gidanka yau matarka na da sana'a da take yi wadda take samun taro sisi, ta gani yau gidanka ta canja. Ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya.
Mutane ba su ma gane inda abun ya fuskanta ba, shi sa aka ta yin muƙama, ana hawa, ana yi, abin ba a ganin tasirinsa. In kai kana yanzu matsayin ka kai kana iya mutum 10 ko mutum 5 a shekara, in ba dama ka samu ya faɗi irin wannan ba za ka iya ba.
Gaskiya ba shakka ba.
Taimaka ma mutane su jimilla sai gwamnati ko ta hannu. Inda ba zan yi ƙarya ba dan ka zaɓe ni.
Ya gaskiya.
Ba zan yi ba. Ba zan maka alƙawarin ƙarya ba dan ka zaɓe ni. Ba zan yi ba. Sannan kuma ba zan ce maka ga yanda zan yi abu ba alhali na san ba zan iya shi ba don kawai ka zaɓe ni. Ba mu da yaudara.
Allah so.
Shi mulki ni na yadda ka gan shi mulkin nan da gan shi.